Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 37. Maman Samira, na ce kin san ko yadda ake bada maganin kowane irin ciwo na gargajiya haka ake bada maganin zina da sace-sace? Kamar sauka a rada haka magana ta dira a kunnuwan Maman Samira. Sannan a hankali take rage ƙarfin kukanta da take yi har ta tsaida hawayenta tsaf kamar ɗaukewar ruwan sama. Ban gane ba Maman Abba, me kike nufi? Don Allah ki fahimtar da ni. Ta jero tambayoyin cikin sauri da rawar murya. Da yanayin sanyin jiki sosai a fuskar Maman Abba take kallon Umma. Akwai aminci sosai a tsakanin su biyan. Shi yasa a wannan gaba da gumu tai gumu, Allah ya matsi bakin Umma ta zayyane mata duk matsala da ɗimbin damuwa da zuciyarta take ciki. Ita kuma ta sha alwashin za ta taimaka mata saboda Allah da zumuncin da ke tsakaninsu. Ƙwarai kuwa, abin da kunnuwanki suka ji haka na faɗa. Tabbas ana ba da maganin zinace-zinace da sace-sace kamar yadda ake ba da maganin kowane irin ciwo da yake damun ɗan adam. Ni ga nauce ba jiyau ba, sai dai abu ɗaya da bani da tabbaci shine kowane mai maganin gargajiya ne yake bayar da maganin waɗannan irin larurorin, Allahu a'lamu. Da zakwaɗi sosai a fuska da muryar Umma ta sake cewa ina jin ki Maman Abba, har yanzu biki kai ni inda nake son ji ba. Me kike ce na baka na zuba Umma? Ki bi ni sannu a hankali zan kai ki har inda baki taɓa tsammani ba. Zan faɗa miki wannan magana ne saboda yarda da amincin da yake tsakaninmu. Da kuma ganin yadda kika iya ajiye fargaba da tsoron komai kika buɗe min sirrin matsala cikin gidanki. Duk da dai wasu abubuwan ba baƙi ba ne a gare ni, amma saboda ke baki taɓa magantuwa ba, da kuma ganin yadda duniya nan ta juye, da yawan iyaye ba sa son gaskiya akan laifin 'ya'yansu, shi yasa ban taɓa tunkara ki da magana ba. Kin tuna yayana Alhaji Bulyaminu da kika taɓa zuwa min biki gidan shi har sau biyu? Eh, na tuna shi. Yauwa, babban ɗan shi Abdulhafiz, wannan mahaddacin Ƙur'anin da kuke ta yaban shi. A farkon ƙuruciyar shi babu irin matan da bai nema ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulhafiz fa maman Abba, wannan hafizin da yake ja Shek Ibrahim Yunus baki a gurin tafsiri? Da gaske kike yi? Ko kuwa dai kina faɗa min wannan magana ne don hankali na ya kwanta? Umma ta yi maganganun idanunta a warwaje, hannayenta duka biyu dafa da ƙirjinta, saboda tsananin kaɗuwa da abin da kunnayenta suka jiyo. Ki saurare ni da kyau Umma. Bilyaminu yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ga kuwa ba zan yi wa ɗansa sharri ba. Lokacin da iyaye suka ankara da ɓarnar da Abdulhafiz ya fara ta kan masu aikin gida, hankalinmu ya dugunzuma. Duk da halin da nake ciki na talauci, akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninmu da ɗan uwana. Don haka bai ɓoye min komai ba. Da farko, babu irin takura da kullen da ba a yi masa ba. Ke in taƙaice miki, har sai da ta kai duk girman gidan nan an daina ɗaukar masu aiki gaba ɗaya. Amma sai abin ya fara tsallaka ga abokan karatun shi 'yan mata. In taƙaice miki zance, wallahi har aure ya yi mishi da gaggawa duk da shekarunsa 20 ne, wai ko za a samu sauƙi. Ai ba mu ankara babu sauƙi a lamarin nashi ba, sai da matar shi da iyayenta suka zo da ƙanwar matar tashi da kukansu, wai Abdulhafiz ya lalata ƙanwar matarsa. Har ga ciki nan ya ɓulla. Kuma an juye ƙanwar dambu da taliya, ta ce mijin yayarta ne ya mata. Mun shiga mummunan tashin hankali fa a wannan lokacin. Kai, kar Allah ya ƙara kawo mana abin da ba zai wuce ba. Tashin hankalin da muka shiga ya zarce duk yadda kike tsammani. Saboda ko misƙala zaratan ba mu samu sauƙi ko wani sassauci daga iyayen mata Abdul ba. Duk kuwa da kasancewar mahaifinta abokin yaya Abdul ne na ƙud da ƙud. Ƙir sai rage yaya bai tsine wa Abdul ba saboda masifar da ya jefa shi a ciki. Bayan rugunsumin shari'a da muka sha, Allah ya taƙaita al'amarin ta hanyar zubewar cikin ba tare da ita yarinya ta sha maganin komai ba. Duk da haka kuma sai da alƙali ya tilasta yaya biyan kuɗi maƙudai ga yarinya. Sannan aka raba auren da ke tsakanin yayarta da Abdul. Bayan gama shari'a ne rayuwar Abdul ta shiga walagigi saboda iyayen duk sun juya mishi baya. Ba tare da sanin gurin gudu ko gurin tsira ba, na ɗauki Abdulhafiz na tafi da shi can ƙauye gurin ƙanin kakanmu. Aniya ta ya zauna a can, bayan ƙura ta lafa iyayensa sun huce, sai ya dawo cikin gari. Inda Allah ya taimake mu shine, ko da naje sai ban ɓoye masa komai ba dangane da abin da yake faruwa. Ashe kaya ne ya tsinke a gindin kaba. A taƙaice dai a can ƙauyen ƙanin kakan namu wanda muke kira da ɗan baba, shi yi wa Abdul magani. Kuma wani abin sha'awa da burgewa shine, wallahi maganinsa san babu shirka ko saɓon Allah a ciki. Rubutu ne yake yi, sai ya zuba garin magani a ciki ya ba Abdul ɗin ya sha. Kamar wasa, sanda muka je ɗauko shi ni da direban gidan yaya, ɗan baba ya tabbatar min in dai ba mata aurensa ta halal ba, in Allah da Abdul ba zai sake kusantar zina ba. Ko da kuwa tsirara mace za ta yi a gabansa, in dai ba halaliyarsa bace ba zai taɓa kusantar ta ba.
Da muka da na faɗa su yayi abin da ɗan baba ya ce, da farko duk ba su ɗauki magana ta da muhimmanci ba. Sai da suka ga sannu a hankali abubuwa suna ta juya yadda ba su taɓa tsammani ba. Cikin hukuncin Allah, kamar yadda ɗan baba ya faɗa, hakan ne ya tabbata. Domin sun gwada shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Sai ma wata nutsuwa da hankali ta musamman da Abdul ɗin ya ƙara akan wanda yake da shi a baya. Ya nemi yafiyar iyayensa, ya mai da hankali sosai kan karatu, har zuwa yanzu da ya zama abin alfahari ba ga mu iyayensa kaɗai ba, har da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Dan kafin maman Abba ta dire numfashin maganganunta, har Umma ta zube gwiwoyinta biyu a ƙasa. Ta haɗe hannayenta duka biyu alamun roƙo, idanunta na tsiyaye da zafafan hawaye. Ta fara cewa, "Ki taimaka min, don darajar Allah da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ki taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ku. Ko ni ma kuka na zai zo ƙarshe. Ki taimaka min ki kai ni gurin ɗan baba in karɓa wa Samira magani. Duk da maza sun ja baya da neman ta, amma har yanzu bata san annabi ya faku ba. Ina tsoron abin da zai je ya zo a can gaba. Wallahi tallahi wannan hali da yarinyar nan take ciki shine babban ƙalubale na a yanzu. Ko batan mahaifinta baya ɗaga min hankali kamar yadda munanan halin da take ciki yake ɗaga min hankali. A wannan karan na sha alwashin yin amfani da ƙarfina na mahaifiya in aurar da ita, ko tana so ko ba ta so. Amma babban abin tsoro da fargabata shine ka in aurar da ita ya zamana an gudu ba a tsira ba ne. Tsoro na yadda ta saba ta'ammali da maza kala daban-daban, ta kasa tsayuwa ga mijin aurenta. Ina fargabar ta dinga bin mazajen banza da igiyar auren wani a kanta. Wannan firgitaccen tunani shine abin da yasa kike gani na a zawarce, maman Abba. A mafi yawan lokuta kwakwalwata ta farfasa take, a yadda nake ji a jikina kamar zuciyata tana gab da bugawa. Don Allah don Annabi ki taimaka min, kamar yadda Allah ya taimake ku ka samu waraka kan ciwon Abdulhafiz a lokacin da baku taɓa tsammani ba.
Hannu biyu maman Abba ta sa ta ɗaga Umma ta zauna da ita akan kujera. Ita kanta idanunta sun cicciko da hawayen tausayin Umma. Idan ta tuno irin tashin hankalin da suka shiga lokacin matsala Abdul, matsayinsa na namiji da Bahaushe ke yi wa kirarin duk abin da ya ado ne. Lallai Umma tana da ƙarfin zuciya. Da ita ce, ba ta san irin halin da za ta shiga ba. Kar ki damu maman Samira, ki kwantar da hankalinki dan Allah. Tun farko ni na alƙawarin taimaka miki, shi yasa har na baki wannan labarin. Yanzu dai ki koma gida. Gobe idan Allah ya kai mu ki shirya da wurwuri mu kama hanya. Ƙauyen yana da nisa sosai. Mafari kenan, maganin da Umma take tilasta Samira ta sha a cikin ƙwarya shine maganin da ɗan baba ya haɗa mata. Kuma ya faɗa Umman yadda za ta dinga bata maganin. Bayan wannan maganin kuma, ya yi wa Umma alƙawarin zai dage da mata addu'a Allah ya nutsar da zuciyar Samira guri ɗaya, da yadda ko da an yi auren, in dai ba ta ƙaddara da ba a fata ba, babu abin da zai hana ta zama cikin lumana da ƙanƙan da kai ga mijinta. Sannan ya ƙara Umma wasu addu'o'i akan waɗanda ta sani, ya ƙara jaddada mata ta dage da yin ibada tana kai kukanta ga Rabbil Izzati, domin faɗin Allah ta'ala ne, duk wanda ya dogara gare shi haƙiƙa ya isar masa. Tabbas da gaske ne, duk wanda ya dogara ga Allah mafificin dogaro, zai ga biyan buƙata a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan a hankali, kamar yadda muka bayyana a baya, Umma da kanta ta fahimci lallai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Don haka ta ƙara dagewa da ibada, a gefe guda kuma ta fara sakarwa Samira fuska tana janta a jiki, har ma take amfani da hikima irin na mahaifiya tana nusa da Samira muhimman abubuwa dangane da rayuwar aure, waɗanda in dai ta riƙe su kuma ta yi amfani da su, sannan a hankali za ta kai ga tsanin tsira. Asibitoci uku Umma da ƙaninta da ƙanin mahaifin Samira suka kai ta, aka yi mata medical check-up. Cikin hukuncin Allah duk wani gagarumin ciwo da zai iya kawo tarnaƙi ga batun auren Samira da Isiya ba a same shi ba. Ciwon sanyi ne kawai take da shi, kuma shi ɗin ma ba wani mai tsanani ba. Da na ƙwararriyar likitan mata ta ɗora ta akan magunguna masu kyau. Bayan kai sakamakon ga iyayen Isiya, su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba gurin tura shi asibiti domin ya yi gwajin genotype da HIV. Ba wai don suna zarginsa da neman mata ba, sai don share duk wata tantama da ka iya jewa ta dawo. Shi ɗin ma dai lafiya launi, jininsa AA ne, ita kuma Samira AS. A shawarar da likita ta ba su kuma lafiya ƙalau ne, za su iya yin aure ba matsala, kuma ba a same shi da cutar ƙanjamau ba. Ta kowane ɓangare dai sai hamdala. Haka tsaye da batun aure bayan Samira ta gama istibra'i da sati 2.
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
Wani ƙaƙƙarfan nishi mai tafa da gurnani aka ja aka sauke a kunnuwan Kamis. Kamar ba za a yi magana ba daga can ɓangaren. Shi kuwa har lokacin bai gaji da jera kalmar hello, hello, hello Cikin rawar murya da ɓare-ɓaren baki ba. Sai can aka furta cikin tsawa daga can ɓangaren da wata garjejiyar murya mai barazana fasa dodon kunne. Kai da Allah banza dakata, ka ishi mutane da wani hello hello kamar wanda ya warke kurumta. Kai ne mahaifin Munira? Eh, eh, ni ne, ni ne wallahi, na rantse da Allah ni ne, Manira Kamis Abubakar ba? ‘'Yata ce halak malak, ni na haife ta. Ya jero maganganun a ruɗe, tashin hankalinsa na ƙara ninkuwa daga 50 zuwa 100. To madalla, lallai ka iya haihuwa. Aka sake furta daga can ɓangaren da yanayin magana dabanci. Kamis ya buɗe baki zai sake magana aka sake katse shi da cewa keke bi gefen sabuwar makabarta ƙarƙashin gadar 'yan keke napep. Kai gaggawa zuwa ka ɗauki ‘yarka a gurin, domin yanzu haka tana cikin mummunan hali. Sabuwar yankan rake ce. Mun gama kwasar rabonmu, idan ba kai gaggawa zuwa ba, tabbas wasu gaye ne za su tsinci dami a kala, domin gurin matattarar 'yan holewa ne. Allah ya maka albarka Dagus, lallai ka iya haihuwa. Mun daɗe ba mu sami yarinya ɗanya sharab da nunannun kayayyaki irin ‘yarka ba. A huta gajiya Dagus. Ƙit, aka katse waya daga can ɓangaren ba tare da an ba shi damar cewa komai ba. Tsayuwar buguwar zuciya saboda wani abin firgici da aka ji ko aka gani, abu ne da Kamis bai taɓa ganin ya faru a gaske ba, sai dai a fim ko a labarin littafai. Sai gashi yau ya faru da shi a zahiri. Allah ne ya tsare shi ta hanyar shigowa Uncle Jamilu cikin falon kamar an je hoshi. Da ya yi mummunar faɗuwa da in dai ba tsarewa da kiyayewa ta Ubangiji ba, babu abin da zai hana shi kamuwa da cutar shanyewar ɓarin jiki. Subhanallahi, Kamis, Kamis, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Ya jera mashi tambayoyin a ruɗe bayan ya taro shi da gaggawa a lokacin da yake dab da kaiwa ƙasa. Kamis kan ba baka sai kunne, ga dai idanunsa a buɗe, amma bayan idanu da yake buɗewa, babu abin da ke motsa a jikinsa. Saboda tsananin ruɗewa, Uncle Jamilu ya manta shi ma'aikacin lafiya ne, ya kai goro ya kai mari a tsakiyar falon. Daga bisani tunanin sheƙa Kamis ɗin sassanyen ruwan sanyin cikin firij ya faɗo masa a rai. Bayan jan nano ya ajiye zuciya da buɗe idanu a firgice, kalaman da ya iya maimaita a fili kawai cikakken kwatancen da aka bashi ne na inda zai je ya ɗauki ‘yarsa Munira. A bayan haka bai ƙara cewa ufan ba, ya sake afka duniyar suma a karo na biyu. Aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. An riga an zo wata gaba da duk yadda Jamilu ya kai ga riƙewa Kamis sirrin cikin gidansa. Ya zama dole ya janyo wani na jikin Kamis ɗin cikin wannan mummunan al'amari mai rikitarwa da ban firgici. Ya san ya Yusuf a matsayin mafi kusanci ga Kamis, amma ba shi da lambar wayarsa, kuma bai san wurin aikinsa ba, balle kuma gidansa. Kuma ko da ya ɗauki wayar Kamis ɗin da ke yashi a ƙasa, sam ya kasa buɗe ta, balle har ya duba gurin lambobi ya ɗauki lambar wayar ya Yusuf. A dole ya mai da wayar ya ajiye. Har ya naɗe hannun riga zai ɗauki Kamis ɗin don ya saka shi a mota ya kai shi asibiti, sai Nawara ta faɗo masa a rai. Da saurin gaske ya ɗauki wayarsa ya lalubo lambar ta ya danna mata kira. A can ɓangaren kamar ba za ta ɗauka ba, domin lokacin tana tsaka da shafa alhajinta don faranta masa rai, a karo na barkata kiran ya shigo wayarta. Sai kuma ta ja tsaki a fili sannan ta ɗaga wayar. Murya a cushe ta ce, "Uncle, ina class ne fa." Nawara, ba lokaci. Turo min lambar wayar yayin mahaifinku Alhaji Yusuf yanzu nan. Ke ma duk halin da kike ciki ki tabbatar ana tashin ku kin same ni a asibitin garkuwa. Dadin ku ba lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne kalmomin da Alhaji Yusuf yake ta maimaita cikin ƙarfin hali da sakankancewa ga Ubangijin samai da ƙasai, saboda waɗannan manya-manyan abubuwa na tashin hankali da suka afku ga ahalinsa lokaci ɗaya ba tare da zato ko tsammani ba. Duk da sanyin iska da ke kaɗa da gudu a cikin ɗakin, shi zufa yake. Lokaci bayan lokaci yake kama gefen babbar rigarsa ya sharce zufar da ke tsatsafo mishi akai-akai kamar ana watsa mishi ruwa. Uncle Jamilu da ya kasance mai ɗan ƙarfin halin faɗawa ya Yusuf ɗin kalamai na kwantar da hankali. Shi ma tun da suka ɗauko Munira bayan ganin mummunan halin da take ciki, bakin shi ya mutu kus, kamar an saka salatif a manne bakin. Yana tsugune a gefe ɗaya ya haɗa kai da gwiwa. Zuciyarsa cunkushe da tunanin azzalumai marasa imani da suka keta alfarman Munira mummunar ketawa irin haka. Abin babu imani ko ɗigon tausayi a ciki. In banda kasancewar shugaban asibitin garkuwa Aminin Alhaji Yusuf ɗin ne, da farko fafo ma'aikatan lafiya sun ƙi karɓarta. Wai sai an sako hukuma cikin kes ɗin saboda munin kes ɗin. Ya zuwa lokacin da ake wannan takaddamar, Kamis sau biyar yana suma yana farfadowa. Bayan Uncle Jamilu ya ɗauko shi daga gida zuwa asibitin, likitoci suka rufe akan shi. Ko kafin Alhaji Yusuf ya ƙaraso har ya farfaɗo. Babu abin da yake fita a bakinsa sai sambatin cikakken kwatancen da aka bashi na inda zai je ya ɗauko Munira. Jamilu, tsorona shine tana mace ne ko tana raye. Mutanen nan sun cutar da ni.
Da ya zo nan a zancensa sai dai a ga hawaye sun ɓalle masa shar-shar kamar an buɗe famfo. Doye da ya so Jamilu ya tuƙa motar su bar asibitin zuwa ɗauko Manira, ƙiyawaye har sai da Alhaji Yusuf ya isa asibitin. A nan kuma aka fara wata fafatawar. Doye da suka yi da Kamis ya zauna ya ci gaba da karɓar kulawar likitoci, saboda kallo ɗaya za a yi mishi a fahimci ba lafiya ƙalau yake ba, sai ya ƙi.
Don girman Allah ku banni in je. ‘Yata ce fa, tana da wanda ya fi ni ne? Idan duk ku biyun ba za ku je ba ku zauna, ko ni kaɗai ne zan je in ɗauko ta. Sun tabbatar min tana gurin. Idan ban isa akan kari ba wasu mugayen ne za su sake afka mata.
Yana wannan sambatin yake tuttuge igiyar ƙarin ruwan da yake hannunsa. Haka nan dai suka tafi da shi ba don ransu ya so ba. A gurin tafiya ɗauko ta ne, ya Yusuf ya kawo shawarar ko za su ɗauko 'yan sanda su tafi da su, saboda tsoron kar a zo tarko aka naɗa musu.
Yaya, muryar da ta kira ni ba ta yi kama da masu garkuwa da mutane ba. Tantiran 'yan iska ne kawai suka ɗauke 'yata suka zalunce ni, kuma sun faɗa min sun bata a gurin ne. Idan ban ɗauko ta ba, wasu gungun 'yan iska ne za su sake far mata, saboda gurin matattarar ɓata gari ce.
A karo na barkata ya sake duƙar da kanshi sai hawaye shar-shar.
Allah ya isa, Allah ya isa, mutanen da sun cutar da mu, Allah ya isa, in Allah ya yarda sai Allah ya mana sakayya da gaggawa.
Hankalin shi bai ƙara mahaukacin tashi ba sai da suka isa daidai gurin. Da kyar suka gano ta a yashe can bayan wani kwalbata da ruwan kwata ke wucewa. Irin yanayin da suka ganta, mummunan yanayi ne da baki ba zai iya bayyana ba.
Yaya, yaya, kun ga halin da Manira take ciki ko? Kun ga irin zaluncin da suka yi wa ustaziyar yarinya ta ko? Saboda Allah da Annabi mene musu? Mene musu suka min irin wannan zaluncin?
Numfashin shi ya ƙara tsayawa cak, ya tafi luwu zai kifa, da sauran gaske Jamilu da Yaya Yusuf suka riƙo shi. A suma haka suka kwantar da shi a gefe ɗaya. Yaya Yusuf da yake matsayin muharramin Munira, shi ne ya ƙarasa inda take, ya mayar mata da ragowar kayan jikinta da suke ajiye a kusa da ita. A dole sai da suka nemo wata motar ta ɗauki Kamis da Jamilu. Ita kuma Munira suka kwantar da ita a motar da suka je gurin da ita. Yaya Yusuf yana tuƙa mota yana sharce hawaye, dan tsananin tausayin halin da yarinya da bata ji ba bata gani ba take ciki. Bayan ta taɓurza da aka sha da likitocin, sannan suka karɓi Munira da kyar bayan fitowar shugaban asibitin. Kai tsaye emergency aka wuce da ita domin ba ta taimakon gaggawa. Shi kuwa Kamis, ɗakin da ya bari na aka sake kwantar da shi. Ya zuwa wannan lokacin abubuwa yake yi kamar wanda aljanu suka bige, dan tsananin tashin hankali da firgicin abin da idanuwansa suka gani. Sambatu yake, surutu yake, yana sake tsinuwa da jaddada Allah ya isa ga 'yan iskan da duk faɗin garin Kaduna su rasa yarinyar da za su lalata sai tasa, mahaddaciyar Alƙur'ani mai girma. Daga haka sai ya sake fashewa daga ƙarfin kuka kamar ba namiji ba, sai kuma ɗib ya sake sumewa. A ƙarshe dai dole likita ya masa ƙarfa allurar bacci domin a samu ƙwaƙwalwarsa ta huta sosai gudun samun babban matsala da ba a fata. Yana baccin, babu abin da yake sai sauke nan ya ajiyar zuciya akai-akai, har zuwa sanda baccin ya ɗauke shi sosai. Amma duk da haka, kallo ɗaya za ka yi masa a gane baccin nan fa na dole yake yi.
A wannan lokacin ne ya Yusuf yake tsaye akan Kamis yana sharce gumi, hankalinsa a matuƙar tashe. Don bayan rasuwar iyayensa, ya daɗe bai sake shiga maɗaukakin tashin hankali da firgici irin wannan ba. Duk maganganun da Kamis ɗin yake janyo musu a baya, ko rantsuwa ya ba zai kafara ba, baya jin ya taɓa shiga tashin hankali rabin wannan, balle har ya kai wannan. Tsayuwar nan da yake yi, yana jiran fitowar likitocin da suka rufe akan Munira ne don ceto rayuwarta. Amma fiye da awa ɗaya har yanzu babu wani likita da ya fito, balle ya su samu labarin halin da take ciki. A karo na barkata ya sake buɗe baki da niyyar tambayar Jamilu game da barin Ziyada gidan Kamis, amma ya rasa waƙar farawa. Can da ya yi ƙarfin halin buɗe baki da kyar, muryarsa a shaƙe kamar wanda mura ta yi wa mugun kamu. Daga can cikin maƙogwaransa har wani ɗaci-ɗaci yake mishi. Ya ce, Jamilu, ka ce Ziyada ta fi sati 2 ba ta gidan Kamis. Kuma duk tsawon waɗannan kwanakin hatta yaranta ba su san inda take ba? Ƙwarai da gaske yaya, ba ma suna ware kaɗai ba, shi kanshi Kamis ɗin bai san takamaiman inda ta tafi ba. Kuma wani babban abin tashin hankali da ƙarin damuwa shine, ko a waya ba a samunta.
Ai dole za ka shiga tashin hankali ya Yusuf, domin Kamis ya kai makura gurin shashanci da lalacewa. Masu saurare, wani irin mataki ya kamata a ce ya Yusuf ya ɗauka a kan Kamis wannan kara? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.